To al'umma, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ce wal iyazu billahi. Wallahi irin wannan rayuwa duk yadda ta ɓaci, ya kasance kana alaƙa da danginka na jiki. To yanzu wannan ɗakin da kuke gani, da wannan mutumin da kuke gani kwance, da wannan hoton da kuke gani, sunan shi Malam Lawal mai maganin gargajiya, laƙanin da ake mashi kenan a unguwar Abakwa da ke nan Kaduna. To abin da ya faru da shi shine ya zo ya kama ɗaki haya fiye da shekara 20 da wani abu. Ba a san dangin shi ba, ba a san ƴan uwan shi ba. Irin wannan abun ne ake cewa idan za ku ba da haya, ku san wanda za ku ba haya, ko kuma ya kasance cewa shi wanda ya kama haya ya kasance ya ba ku labarin inda ƴan uwan shi suke. Abin da ya faru da shi wannan Malam Lawal mai maganin gargajiya, ya daɗe yana zaune a unguwar, kawai sai ciwo ya kama shi. Kamin ka ce mai da taimakon da ƴan unguwar da za su mashi, kamin a ce mai ya zo ya rasu. Duk zaman da aka yi da shi ba a san ƴan uwan shi ba, ba a san su wane ne ƴan uwan shi ba, ba a san daga inda ya fito ba, sai dai ana zargin cewa daga Katsina yake, wasu ce daga Bakori, wasu ce daga wani gari. Yanzu ya riga ya mutu, ba a san yadda za a yi da shi ba saboda ba a san ƴan uwan shi ba. Abdulrashid Yunusa shi ne wanda suka fara zama da shi tun suna samari da kuma sana'ar da suka yi ta maganin gargajiya, ya bayyana mana zaman da suka yi da shi.
Wannan bawan Allah kwanan shi da ya ƙare, Allah ya gafarta mashi. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ƙarshen wahalar shi kenan. Ni wannan bawan Allah zama ne ya haɗa mu da shi a nan anguwa. Mun daɗe da shi, ko ba gaskiya ba. Ni tsakanin da Allah ban taɓa sanin shi da wani mugun hali ba ko wani abun da ba shi ba ne, ban taɓa sani ba. Mun zanna da shi sosai, dan shi ya fara koya min sana'ar magani, muka ɗan samu saɓani muka rabu. Bayan mun rabu ya kai shekara 3 ko 4 kan nan sai ya dawo. Shekara 3 ya dawo. Da ya dawo kuma muna zanne wuri ɗaya. To wannan lalura Allah ya zo ya aza mai ita. Kafin azumi, kafin za a fara azumi, rashin lafiya ya kama shi. Rashin lafiya ya kama shi sai ya bar anguwar. To bayan sallah da kwana 3 ya dawo anguwan nan, ciwon ya riga ya ci ƙarfin shi. Na ce mai, "Lawai, ya za a yi?" Da kallon mai kifi Alhaji na nan da Sa'adu, na ce ya za a yi? Ya ce to. Na ce mai kuɗi na ina da 6,000 jikina yanzu, ya za mu yi Lawai? Ka yi haƙuri in je in nemi taimako. Ko 3,000 a cika ya zama 8,000 in kai ka cikin tasha. In je in aza ka mota ka tai gida. Muka yi, muka yi, har na fara kuka. Sai Alhaji na cewa in bar kuka, ba maganar kuka ba ne. Ne da shi ya ce ba zai je ba, in yi haƙuri ko me in Allah da ya samu sauƙi zai wuce gida. In dai ka ji abin da sai tsakaninmu da shi.
Kamar yaya kuka ji labarin rasuwar nashi?
A rasuwa na Allah ya mai rasuwa a ɗakin shi. Na Allah ya mai rasuwa.
Amma lokacin yana baku wani labari daga garin da ya zo ko wani mu'amala da ƴan uwan nashi?
Eh, gaskiya na ce mai shi ɗan Maska ne, Katsina. Ɗan Maska ne.
Shi kuwa Malam Musa, wanda aka fi sani da Malam Musa mai shago, su ne waɗanda suka ba shi wannan haya tun iyayensu har ya kai yanzu su ne suka mallaki wannan gidan. Ya bayyana mana yadda suka ba shi haya da kuma zaman da suka yi da shi.
Eh, Malam Lawan dai mutum ne wanda mun san shi ba wai tun yanzu ba, kafin ma Allah Ubangiji ya sa ya zo ya maƙoce mu, ya zauna a ƙarƙashin mu, ma'ana wato ya samu haya a gidanmu. Mun daɗe muna tare da shi a cikin anguwan nan dan ya yi mu'amala har tare da iyayenmu ma, mahaifinmu, da kuma yanda wannan bawan Allah da ya tashi yanzu Abdulrashid ya baka labari, to ni ma haka ne nake gaya maka. Gaskiya yana kyakkyawan mu'amala tsakanin mu da shi. Wannan kyakkyawan mu'amala ta ba da damar ma har mu ainihin aje shi a matsayin mai haya, tunda muna tare da shi a unguwa, kuma shi musulmi ne, muna sallah gabaki ɗaya tare da shi. Tabbas abin da Abdulrashid ya gaya maka haka ne, dan tabbas ba mu da ainihin labarin tafiya, dan saboda mutum ne matafi, yakan tafi wani lokacin ya kwanaki ko watanni ma a wasu wurare kafin ya dawo. To wannan lokaci kuma Allah cikin ikon shi dai nan dai kafin azumi tabbas ni na san lafiya lau yake, dan saboda Abdulrashid abin da ya gaya maka ni dai ina ganin shi lafiya. To amma bayan dawowansa, bayan sallah da kwana 3 sai ya dawo da rashin lafiya, kuma rashin lafiyan ya galabaita gaskiya sosai.
To amma ku da kuke zama da shi kuna jin yana labarin iyalin shi ko zuwa gida haka?
Wanda ya fi kusanci da shi shine Abdulrashid a dukkan bakin anguwan nan, wanda ya fara maka bayani farko, kuma abin da ya gaya maka nan shine gaskiya, shine duk bakin mutum zai maka magana ba zai maka magana wanda ta wuce wannan ainihin garin da ya gaya maka ba, mutumin Maska ne. To amma an yi iya bakin ƙoƙari, kuma ko lokacin da yake da larurar nan Abdulrashid ya iya bakin ƙoƙari, mu shaida ne, kuma Allah ya zamo shaida ta ɓangaren magani da ciyar da shi da wasu abubuwa. Tabbas Abdulrashid ya yi sakamakon zamantakewa. Mu dai muna nan muna tare da shi da duk bakin waɗanda muke tare da su a cikin anguwan nan, mun san dai bai da lafiya. To
amma yana muku magana cewa zai je gida ko wani abu haka?
Tabbas ni ba mu taɓa wannan magana shi ba, kuma ban ji yayi maganar da wani ba, don in yayi maganar da wani, wani zai faɗa a taron da aka yi. Ban ji wannan maganar ba. Illa iyaka dai ƙoƙarin da ake ta fama ta ɓangaren nema mishi magani domin ya samu sauƙi. Abin da riga sani kenan. To kuma har ya kasance mun ma ma sun ma fita gaya mana akai Allah ya mai rasuwa. Shine har muka dawo muka fuskanci wannan matsalar da ke faruwa. Muna mai addu'a Allah ya ji kanshi. A matsayina dai ni ne ainihin ginshiƙi na wannan mai gidan nan.
To al'umma dai ga dai hoton shi nan da muka saka, duk wanda suka san sun san shi, To ya riga ya rasu a nan a Bako Kaduna fiye da shekara 20 da wani abu, ba wanda ya san 'yan uwan shi, kuma baya magana cewa zai je gida. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.